Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Dangane da kiraye-kiraye da manya-manyan shehunai na wannan ƙasa da kuma sauran musulmi suke ta yi wa gwamnati akan malami na addinin Musulunci Sheikh Sani Abdulkadir Zaria, wanda hukumar tsaro ta kama shi tun kusan sati 4 da suka wuce a nan baya. Ake ta kiraye-kiraye cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta fito da wannan malami saboda wani zargi wanda aka kama shi a kansa mara tushe. To shine muke ganin cewa akwai buƙatar lallai gwamnati ta yi gaggawar yin wani abu akan wannan, saboda idan muka yi tintintini a baya kaɗan, akwai wani fasto wanda ya yi iƙirari cewa yana umartar dukkanin mabiya majami'arsa na Kirista su tanadi makamai kuma su kula duk sanda suka ga wani musulmi ya kusanci wannan majami'a tasa da mita 100, to ya yi musu izini su harbe shi, kuma in sun harbe shi kisan yana wuyansa. Wannan a jihar Kaduna ya faru, kuma wannan abu ya tada hazo wanda har sai da hukumar DSS suka gayyace shi kuma suka je suka tsare shi. Amma ana kallo wani a cikin gwamnoni na jihohin kudu a ƙasar nan ya tafi ya je ya karɓo belinsa kuma aka bashi shi, tare da cewa abin da ya aikata ba zato ba ne, abin da ya aikata ƙarara ya iƙirari kuma duk duniya ta ji ta gani. To amma yanzu shi wannan malami akan wani zato ne na wannan transaction da aka ce ya shiga account ɗinsa na abin da bai wuce miliyan 2 ba, amma ake wulaƙantar da alfarmarsa da darajarsa. To a bisa wannan ne muke ganin cewa lallai wataƙila da ɗaya ɓangaren ne kamar wancan da muka faɗa, wani fasto ne aka same shi da wani abu irin wannan, wataƙila yanzu da ba a matakin da ake kansa ba kenan. Zai zama kenan muna ganin kamar akwai wani fifiko ko wani gata wanda zai zama wanda wa'yansu suke da shi wanda yake sama da na wa'yansu. Muna kira da hukuma cewa lallai lallai a gaggauta duba a sakin wannan bawan Allah, tunda an san shi yana nan, shi ba wani waje zai tafi ba. Idan har an ce ana bincike an tabbatar da cewa yana da wani hannu a cikin wannan abu, yana nan a cikin gidansa a cikin iyalinsa, to sai hukunci sai ya aiki a kansa. Amma a halin yanzu a tsare shi, babban malami na addini, wannan babu shakka wato cin fuska ne da karan tsaye ga addinin Musulunci da kuma jagororin addinin Musulunci. Muna kira da cewa a dubi wannan kiraye-kiraye da al'umma suke yi domin a yi maza-maza a magance dukkanin wani abu wanda ake tsoron yaka iya tasowa a cikin wannan.